أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure. Ya za mu gina iyalanmu su zama sun tafi daidai da karantarwar Alƙur'ani, daidai da karantarwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daidai da karantarwa a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Maudu'in mu shine hukumu shuruɗin lati dumnil aqd, wato hukuncin sharuɗa wanda aka sanya su a lokacin ƙulla aure. Mun kawo ruwaya guda biyu wanda suke nuna lazimcin idan mutum ya ɗauki alƙawari ga matarsa ko kuma ita ta ɗauki alƙawari kafin a yi aure cewa mutum zai mata kaza ko kuma ita za ta yi mishi kaza, to wajibi ne a cika wannan sharaɗi ɗin. To a yau maganan mu akan dai wannan ƙadiya ɗin, kaga me wannan ruwayoyi guda biyu me suke nuni? Yake cewa haza ya dullu ala wujubil wafa'i bi shuruɗil kharijati an asli al. Wannan ruwayoyi da makaranta, waɗannan ruwayoyi da makaranta suna nuni akan wajabcin cika alƙawari akan sharuɗa wanda aka sanya su karijil aqd, wato a wajen ɗaura aure, wato wanda su dama ba sa cikin sharuɗan ƙulla aure, kawo su akai daga baya, to wajibi ne a cika su. Ala annahu yumkinu al-istidlal bi umumi awfu bil uqud. Kuma wannan zai iya mana mu istidlali, wato mu kafa dalili akan da Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Za mu yi istidlali da shi mu ce wannan awfu bil uqud din wato umum ne, ba wai ya keɓanci wani abu ba ne ya bar wani abu, la, ya gama duk wani abu in dai aka yi alkawari wanda bai saba ma shari'a ba, wajibi ne a cika sa. Wa ala zalika, akan wannan, idza ishtarata ahadu zawjayn ala al-akhar shurutan kharijatan an asli al-aqd wajaba alayhi al-wafa'a biha. Akan wannan ƙa'ida kenan, idan ɗayan ma'aurata ya sanya wasu sharuɗa waɗanda suka zo bayan ƙulla aure wanda ba cikin sharuɗan ƙulla aure ba ne akan a yi mishi su, to wajibi ne a cika wannan alƙawari din, sawa'un shi namijin ne ko ita macen. Iza ga sharaɗi, iza kanat shuruɗu muwafaqatan shari'a, amma da sharaɗi da ya zama mene, wa'annan sharuɗa sun yi muwafaqa, sun yi daidai da shari'a. Idan ko sharuɗan ba su yi daidai da shari'a ba, to nan gurin ba a itibari da su. Ko da ya ce ya yadda, sai bayan an ƙulla aure kuma ya saba, wannan babu laifi a kansa. Ko kuma ita ce ta yadda, sai bayan an ƙulla aure ta saba, babu komai akan wannan, saboda ya saba ma shari'a. La ta'ata li makhluq fi masiyatil khaliq, babu da'a ga abin halitta wurin saba ma Allah. Ina fata an gane. Wannan shine dalili da yake mana istidlali akan wajabcin cika alƙawari wanda ake zuwa da shi bayan an ƙulla aure. Ina fata an gane. Karatu na gaba za mu kammala magana akai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.